Rashinta duka ga hannun Allah suke. Abin da ya dace ga ɗan adam shine riko da sabubba da bin hanyoyi waɗanda Allah zai tabbatar da kai akan shari'a. Mafi yawan lokuta Allah yana nuna mana shari'a ga hannunsa take. A wani wuri kuma sai Allah shi nuna mana cewa ya baka dama na ka zama shiryayye. Wa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Wanda ya ga dama shi imani, wanda ya ga dama kuma shi kafirci. Allah ya ce a wani wuri wala tamutunna illa wa antum muslimun. Duka waɗannan suna nuna mana kamar imani ga hannun ɗan adam yake, zama na ƙwarai ga hannun ɗan adam yake. Amma wani wuri Allah zai gwada maka a'a, shi Allah shine yake ba da shari'a. To waɗannan duka abin da suke nuna ma ɗan adam, Allah ya bashi kayan aiki, ya baka zuciya, ya baka tunani, ya baka hankali da kake iya rarrabewa tsakanin abu mai kyau ko mara kyau, da kake iya ganewa tsakanin abu mai muni ko kuma abin da zai amfane ka da abin da zai cutar da kai. Kuma so da yawa ɗan adam zaka gane shi mai ɗan karan wayo ne a lokacin da ya ga abin da shike ƙauna. Zai yi duk abin da ya ga dama na ganin cewa ya samu wannan abin da yake so. Wannan kenan ya nuna shi ma imani haka yake. Zuciya da Allah ya baka, Allah ya baka ita ne da tunani domin kai aiki da su ka gane abin da yake gaskiya. Kamar yadda malamai suke cewa alqalbu khairu hadin wa asdaqu muallimin. Ita zuciya in kana bi dan mai shiryar da kai ga hanya mafi kyawu to zuciya ce. Kuma malama ce ta gaske wadda za ta gada za ta faɗa ma abin da yake na gaskiya sai in ka ƙi ne. Shi yasa da Allah ya halitta ɗan adam yayi mai ɓangarori daban-daban. Akwai ɓangare na jikinka wanda shi abin da yake so kawai ka ci abinci ka ƙoshi, shi kenan ka ji ƙarhi ka je kai aikin da ya kamata ka yi don ka nemo makanka alkhairi a rayuwarka. Akwai ɓangaren da shi ko dole ayyuka ne na imani da ibada shine abincinsu, idan baka bashi abincin ba zai mutu. Allah ya yi ka ɓangare guda biyu, da hardware da software. Hardware tana son ka sa mata abinci ta samu wutar lantarki temi temi ta aiki. Shine gangan jikinka, sai ka ci abinci, sai ka sha ruwa, sai ka yi kaza, sai ka yi kaza, sannan za ka jin ƙarfi ka samu kai aiki. Shi ko rayuwarka ba wai abinci take buƙata ba, ibada da kusanci zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. To shi yasa huɗubar mu ta wannan rana take magana akan yadda za ka ƙara kusantar Allah Maɗaukakin sarki a cikin wannan wata mai albarka, wanda al'amura na alkhairi suna da yawa, abwabul khair wato suna da yawa ƙwarai da gaske. Kuma kowane ɗan adam da wanda an ka hore mai, wani zai iya yin sallah, zai iya yin azumi, amma ba zai iya ɗaukar naira guda shi bayar ba. To shi dage wajen waɗanda Allah ya buɗa mai. Wani kuma zai iya ba da dukiya komi yawanta, amma in kace sai yayi azumin Alhamis da Attana akwai wahala gare, to shi tsare wanda shike iyawa. Shi yasa shi musulunci yake da sauƙi, saboda sauƙi da Allah madaukakin sarki yayi a cikin ludufarsa ko ludufinsa da kuma alkhairi nashi da rahamaniyarsa. Kowane dan adam akwai abin da Allah ya sauwake mai. Ba wani dan adam a duniya da babu wata baiwa da Allah ya mai wadda idan ya tsare ta da kyau wallahi za ta iya kai shi aljanna. Saboda haka ya ku yan uwa musulmi, mu sani cewa shi Allah Maɗaukakin sarki wato shine yake shiryar da wanda yake so, kuma Allah shine yake batar da wanda yake so. Haka kuma ina shaida babu abin bautawa da cancanta sai Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai, bai da abokin tarayya a cikin mulkinsa, a cikin ikonsa, a cikin ayyukansa. Wallahi ba wanda yake ba Allah shawara, ba wanda yake faɗa ma Allah abin da ya kamata Allah shi yi, ba wanda yake ma Allah musharaka a cikin duk abin da Allah ya, kuma duk abin da Allah ya duniya zaka ga cewa akwai alkhairi a cikinsa. Ko ka gane alkhairin ma ko baka gane ba, tabbas akwai alkhairi a cikinsa. Ina shaida kuma haƙiƙa Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzonsa ne. Shi ma Annabi Muhammad dole mu yi imani mu kaɗaita shi. Shi ma yadda ake kaɗaita Allah tauhidin rububiyya, haka akwai tauhidin risala. Dole mu kaɗaita manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga duk abin da ya zo da shi, ga duk hukuncin da ya zo da shi. Baka haɗa hukuncin wani da na manzon Allah, kamar yadda baka haɗa hukuncin wani da na Allah Maɗaukakin sarki. Ya ku mutane waɗanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah gaskiyar jin tsoronsa, kada ku mutu sai kuna musulmi. Ya ku mutane, ku ji tsoron Allah wanda yake ya halicce ku daga rayuwa guda, Kuma tun lokacin da aka halicce mu daga Annabi Adam, kowa na da alƙawalin da ya ɗauko. Wannan kuma a lokacin da muke wannan duniya, wata duniya ce ta musamman wanda kowa sai ya yi ta, ana kiranta alamu zurra. Wannan lokacin da wato muke, kowa an halitta kwansa an sa cikin tsatso na Annabi Adam alaihi salam. Duk duniya, wanda ma bai taho ba yanzu zai taho, kuma wallahi duniya ba za ta daɗe ba sai kowa ya taho. Duk wanda Allah ya kaddara ya taho sai ya taho. Kuma ya zo da alƙawarin nan da Allah Maɗaukakin sarki ya riƙa gare mu, yake cewa: "Alastu bi rabbikum? Shin kun yarda ni kaɗai ne ubangijin ku, ni za ku bauta ma?" Mun ka ce: "Allah, don mun yarda." Kowa ya ɗauko wannan alƙawari. Don haka wannan alƙawari shina nan ga kanunmu, kuma dole na ka cika shi. In ma baka cika shi ba kuma za a tambaye ka. Ya ku mutane, ya ku wanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah, ku haɗi magana, magana wadda take ta daidai. Waɗannan ayoyi guda uku duk mahi yawan huɗubobi ana karanta mana su, musamman shugaban ƙungiya Liman Ɗahir, duk sanda ya zo za a ga ya tsaya nan ya yi kusan minti 10 shina bayani. Amma ƙila mai yiwuwa har yanzu ba mu gane su ba, har yanzu ba mu fahimce su ba. Waɗannan ayoyin guda uku sun isa wallahi su gyara mana rayuwarmu, su gyara mana ɗabi'unmu, su kai mu aljanna, su samu duk abin da muke so a rayuwarmu. Faɗin magana, magana mai kyau. Manzon Allah a wani hadisi yake cewa ba abin da yake kai mutane wuta kamar girbe-girben harsunansu. Shi yasa Allah da yayi ɗan adam, yayi ma idanu don ka rinka kallon hanya ka wuce, yayi ma manya-manyan kunne ka buɗe su don sauraron ka shahiyawa. Shi ko magana kada ake so ta zama kaɗan sai an ka ruhe ta. Ba a so ka buɗe bakinka sai da dalili. Ba a so harshen ka shi faɗi wata magana sai da dalili, don ba a yi shi buɗe ba. Amma kunne ka saurara, in ka ji abin da bai da kyau ka dibi hanya ka wuce. Ga idanu nan, gakka ce baka ga hanya ba, ka biɗi hanya ka bar wurin nan. Amma shi baki kuma kada ka yarda ka buɗa man kalma ta hito, wallahi sai abin da yake alkhairi. Shi yasa malamai suke cewa idda kalma guda ɗan adam yake walakanta ko shike tozarta, haka kuma da kalma guda ɗan adam yake ɗaukaka. Don haka kada mu yadda mu yi magana sai inda ya dace mu yi magana, kuma kada mu yadda mu haɗu wata magana sai ya dace mu haɗe ta, kuma a lokacin da ya dace a haɗe ta, a inda ya kamata a haɗe ta. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Malamai suka ce duk da ihin kace mala'iku sai sun rubuta shi. Kai ko lahiya abba kada kana nishi za a yi ta rubutawa. Su aikin suka ba ɗaya, duk abin da ka je, in dai wani sauti ya hito a bakinka sai sun rubuta. Idan suka je suka kai rahoto a wajen Allah Maɗaukakin sarki, to yau ba ga abin da bawan kai ya cika shahi 100 na maganganu, sai a ce to maganganun na aka sa su kashi uku. Duk wanda ake ba lada a rubuta mai lada, wanda aka ba zunubi a rubuta mai zunubi, wanda babu lada babu zunubi, yamhullahu ma yasha'u wa yuthbitu wa indahu ummul kitab, sai a ce to a goge waɗannan. Kenan mu san kalma da za mu faɗi, mu san magana da za ta hito a bakinmu. Saboda haka ya ku bayan Allah, idan muka faɗi magana mai kyau, Allah ya ce to da zaran ka zan magana mai kyau ka hitowa ga bakinka, yuslihu lakum a'malakum, to ayyukan ku za su gyaru. Ku dibi wannan aya ta alakanta da faɗin magana da ainihin gyaruwar ayyukanmu gaba ɗaya. Aya ta farko ta ce ku faɗi maganar da ta dace, in kun faɗe ta ayyukanku za su gyaru, Allah zai gyara muku ayyukanku, zai gafarta muku zunubanku. Sai Allah ce to man yuti illaha, duk wanda ya ma Allah da'a, bai faɗin magana sai wanda ya ce a faɗi, bai faɗin mummunan magana, bai faɗin maganar da bata dace ba, yayi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da'a, to faqad faza fawzan azima. Allah ya ce to haƙiƙa wannan ya samu rabo, rabo mai girma. Rabo mai girma ko ai shine aljanna. Duk rabon da zaka samu a duniya a kasa a baka, wallahi in ba aljanna bace to ƙaramin rabo ne. Amma rabo wanda yake mai girma, ba mai yawa ba, mai girma. Don mai yawa ai shi na iya ragewa, amma an ce abu mai girma ne, ko shi zaka gan shi da girma ne, to mai girma shine aljanna. Allah ya sa mu dace. So ya ku yan uwa, haƙiƙa magana mafi kyawu ita ce maganar manzon Allah, shine littafin Allah. Shari'a mafi kyawu shari'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mafi sharrin al'amura su ne bid'o'i, sannan kuma kowace bid'a bata ce. Bayan haka, maudu'in huɗuban mu na yau a gurguje saboda lokaci shine hanyoyin da za mu yawaita na alkhairi wanda zukatanmu za su gyaru, A wannan wata kuma a cikin wannan lokaci da ake riɓanya ayyuka na lada, ake ainihin gafarta zunubai, Allah ya taimake mu ya ɗaure mana shedannu. Yanzu abin da ya rage shine Allah kuma shi taimake mu akan sharrin kawunanmu. Dama abubuwa guda biyu ne, sharrin shedan da sharrin kanka. Innan nafsa la'ammaratun bisu. Kamar yadda shedan yake umarni da mugun aiki, haka zuciya rayuwarka take umarni da mugun aiki. To Allah ya raba ka da shedan, yanzu an daure shi. In ka ga wani aiki, to sharrin kanka ne. Don haka sai mu tashi tsaye mu yi ta addu'a. Shi yasa abu na farko shine addu'a. Hanya ta tsarkake kai da samun rayuwa mai kyawu shine yin addu'a. Allah shi taimake mu akan sharrin kawunanmu. Allah, duk abin da zai zama sharri ne na kanmu, kamar yadda ka taimake mu ga ɗaure shedanu a cikin wannan wata, ya Allah ka taimake mu akan kawunanmu. Zuciya da mun ka ganta wata abu ce shu'uma. Yanzu mutum zai zama mai imani wallahi cikin sakan guda da kalma guda, kuma shi koma mushriki, shi koma kahiri. Saboda haka shi imani baka alfahari da shi, baka rinka gori kana faɗin wai kayi imani. Kana iya anjima ba imanin, kai dai ka yo shi ka nemi tsarin Allah Maɗaukakin sarki. Domin mi? Shi Allah Maɗaukakin sarki shina iya sha makancewa tsakaninka da zuciyarka, yanzu yanzu tana mai imani sai kaga ta barkace ta koma mara imani. Saboda haka mu roƙi Allah Maɗaukakin sarki shi ba mu ainihin zuciya mai kyau, shi tsarkake mana imaninmu. Mu rinka maimaita irin addu'ar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa yake yi a mafi yawan lokuta. Manzon Allah yana cewa: "Allahumma ati nafsi taqwaha." Ya Allah, ka ba zuciyata, ka ba rayuwata jin tsoronta. Wa zakkiha, kuma ka tsarkake ta. Anta khairu man zakkaha, kai ne mafi alkhairin wanda ya tsarkake ta. Anta waliyuha wa maulaha, kuma Allah kai ne majibincin al'amarinta. Allah kai ne kayin yadda ka ga dama da ita. Saboda haka wannan yana daga cikin addu'o'i da ya kamata mu yawaita a cikin wannan wata. Haka daga cikin hanyoyi na samun wato tazkiyatun nafs, rayuwarmu ta tsarkaku, mu zamo mun samu salaha a rayuwarmu, imaninmu ya ƙara ƙarhi, musuluncinmu ya ƙarfahu, ɗabi'unmu sun gyaru, shine mu rinka girmama Allah Maɗaukakin sarki. Ko yaushe ka zamo kana tuna Allah Maɗaukakin sarki. Inna Allaha kana alaikum raqiba. Ko yaushe Allah na nan hake da kai, ko yaushe Allah na nan tare da kai. To wannan zai sa ka rinka kusantar Allah Maɗaukakin sarki, tabbatuwa akan kiyaye Allah Maɗaukakin sarki. Don haka duk wanda yake girmama Allah Maɗaukakin sarki, to zaka kuma shina da alƙawari ga Allah mai ƙarhi, kuma ba zai zama shi kaɗai ba, Allah zai zama tare da shi. Allah ba zai saba masa alƙawari ba, Allah zai ci gaba da tsarkake masa rayuwarsa da zuciyarsa. Saboda haka kusanta zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki na sa idan kabbar aikin zunubi ka ƙi dawowa zuwa gare shi. Amma da zaran baka kusantar Allah, to duk sanda ka tahi zaka zamo ga hannun shedan. Allah shi mana tsari. Saboda haka ya ku bayan Allah, mu sani cewa ko mu kiyaye Allah ko ma gan mu kiyaye Allah, to shi fa Allah shina kiyaye da mu. Allah ya shina ganin mu. Alam ya alam bi anna Allah yara. Allah bai sani ba cewa Allah yana ganin sa. Shine manzon Allah yake gaya muna ihsani shine ka bauta ma Allah kamar kana ganin sa, ko baka ganin sa to shi Allah yana ganin ka. Shina ma'ana Allah yana ganin ka shine baka isa ka ɓoye ma Allah ba. Allah na hangen ayyukan da kake aikatawa. In tubdu shay'an aw tukhfuhu fa inna Allaha kana bi kulli shay'in alima. Ko ka ɓoye alkhairi, ko ka ɓoye sharri, ko ka bayyana alkhairi, ko ka bayyana sharri, duk abin da ka ɓoye to wallahi Allah na ganin sa. Duk abin da ka ɓoye to shi Allah shina ganin sa. Ya alamu sirrakum wa jaharakum wa ya alamu ma taksibun. Allah na ganin bayyananku, shina ganin ɓoyanku, shina sanin kuma abin da kuke aikatawa. Don haka Allah Maɗaukakin sarki wato shina ganin mu kuma shina kiyaye da mu. Don haka daga cikin hanyoyin tsarkake zuciya shine dawwama zuwa ga ainihin biyayya ga Allah Maɗaukakin sarki. Yana daga cikin wato kiyaye Allah ko kuma samun tsarkakar zuciya shine ba da sadakoki. Sadaka ko ta tsawu'i ko ta farilla tana sa rayuwarka ta yi kyawu.
Kamar yadda Allah da kansa yake cewa khuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Ma'ana ka karɓi sadakokin su, zakka da sun ka kawo maka, ka amshe ta, tutahhiruhum, domin tana tsarkake su kuma tana ainihin wato abin nan gyara musu rayuwarsu. Saboda haka sadaka kowace iri ta tana daga cikin abin da yake kawo ci gaba a rayuwar ɗan adam, tana kawo mana maganin bala'o'i. Duk rashin lahiyar da ka rasa gane kai ne, to ka je ka ci gaba da yin sadaka, wallahi za ka samu sa'ada. Yana daga cikin hanyoyi wato na tsarkake rayuwa shine azumi. Alhamdulillah, muna cikin wannan wata mai albarka. Ba lokacin da ake karɓar addu'a ba ta dawowa irin wannan wata. Don haka ka rinka yin addu'a koyo shi: Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Haƙiƙa, saboda koda akwai shedannu, idan kana ɗauke da azumi, to shedan ba zai iya jin daɗin tahiya cikin jikinka ba. Saboda mi? Idan kana cin abinci, kana shan abin sha, hanyoyin jininka za su rinka budewa su yi aiki. Amma sadda kana jin yunwa, kana jin ainihin abu, sai ga hanyoyin jininka sun toshe. Kuma a nan ne shedan, hanyoyin shedan kenan, kamar ka sa mai road block, ka tattare mai hanya, ba inda zai je. Saboda haka azumi shina da fa'ida ƙwarai da gaske wajen tsarkake zukata da kuma tsarkake rayuwa da kuma gyara ta. Ya ku bayan Allah, mu sani yana daga cikin wato hanyoyi na ainihin wato samun tsarkakuwa ga rayuwarmu shine wato a sabunta imani. Malaman ahli sunna sun yarda cewa shi imani shina ƙaruwa, shina ragewa, kuma ana sabunta shi. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki yake gaya muna irin wannan magana, Allah yana faɗa muna wato cewa a wa wailul lil mushrikin allazina la yu'tuna zakata wa hum bil akhirati hum kafirun. Waɗanda suke wato suna kafircewa daga ainihin imani. Kenan kun ga mutum na yawa mai imani ne, amma shi kafirce saboda yayi wani aiki wanda yake da bai da alaka da imani. Kana mai imani kana yin shirka baka sani ba. Kullun ka rinka wato ƙarfafa imaninka. Malamai suka ce ma'anar wato zakka da ake nuhi a cikin wannan aya shine wato waɗanda ba su tsarkake rayukansu da imani da tauhidi. Kullun ka sabunta imaninka, kamar ka tsarkake rayuwarka ne daga imani, domin ita zuciya ba ta tsarkakuwa idan babu imani. Don haka kullun ka sabunta imaninka. Ibn Taymiyyah yake cewa wato ita wannan aya tana magana ne ga dukkanin wani abu wanda yake tsarkake rayuwa, wanda yake tsarkake wato ɗan adam, yake tsarkake mutum daga tauhidi da kuma ayyuka na ƙwarai. Duk suna shiga ciki. Duk abin da zai zama tsarkakewa ga rayuwarka, to ya shiga a cikin wannan aya. Saboda haka sabunta imani da tabbatar da tauhidi yana tsarkake zukata, kamar yadda wato Musa alaihi salam yake cewa ga addu'ar da yake yi wato li Fir'aun wa huwa yad'uhu ila al-iman, yana kiransa zuwa ga imani, yake cewa hallaka ila an tatazakka, hallaka ila an tazakka, ko kana so in tsarkake ka, wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha, kuma in shiryar da kai zuwa ga hanyar Ubangijinka ka ji tsoron Allah. Da menene Annabi Musa zai shiryar da Fir'auna? Da mi zai tsarkake shi? Tauhidi, kalmar la ilaha illallah, shi yadda da imani. Kenan imani yana tsarkake zuciya. Wannan misali ne ga a cikin wannan aya. Daga cikin abin da yake tsarkake rayuwa, yake gyara ta, shine tsarewa ga salloli, musamman sallolin jami'i, da yin sabko zuwa masallaci, da yin nafiloli, da kuma sunnoni da ake so ai bayan sallah, da sauran ayyuka na ibada. Duk waɗannan suna ainihin taimakawa wajen wato gyara imani. Yana daga cikin hanyoyin gyara imani shine karatun Alƙur'ani, shine karatun Alƙur'ani. Wannan kuma domin shi littafin Allah ne, littafi ne wanda duk harafin da ka karanta za a baka lada 10. Kuma littafi ne dama Allah ya saukar da shi don ya tsarkake zukata, don shi gyara al'umma. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana tsarkake sahabbansa, Allah shi ƙara yarda da su, da surorin Ƙur'ani da kuma ayoyinsa. Yana karanta su a kansu, yana ainihin wato umurtar su da kiyaye su da karanta su.
Kuma yana kwaɗaitar da su a cikin waɗannan hukunce-hukunce na waɗannan ayoyi. Saboda haka a wani wuri aka haɗa Alƙur'ani da ainihin wato tsarkakewar zukata, kamar yadda Allah yake cewa: huwa allazi ba'asa fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim. Shine wanda ya aiko wato manzo a cikin su, a cikin wato fil ummiyin, waɗanda ba su iya karatu ba, ba su iya rubutu ba, sai ya aiko musu shi ma manzo, shi ma ummiyi irin su, wanda bai iya karantawa, bai iya rubutawa. Domin mi? Domin shi karanta musu ayoyin Allah, haka kuma ya tsarkake su. Daga cikin wannan salo na tsarkake rayuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bi ta hanyar amfani da ayoyin Alƙur'ani, ya kasance wato da'awa ce Allah ya amsa ta Annabi Ibrahim alaihi salam, abul anbiya. Tun kamin a aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Annabi Ibrahim ya roƙa mana wannan alkhairi, ya roƙa mana Allah, yake cewa: rabbana wab'as fihim rasulan, ya Allah, ka aiko musu wani irin manzo, minhum, daga cikinsu, yatlu alaihim ayatika, wanda zai rinka karanta musu ayoyinka, wa yu'allimuhumul kitab, kuma ya sanar da su littahi, wal hikima, da kuma hikima, wa yuzakkihim, kuma ya tsarkake su. Ma'ana shi karanta musu Qur'ani, shi karanta musu sunnoni, kuma waɗannan Qur'anin da sunnonin zai zama dalili na tsarkakewarsu, na gyaruwar rayuwarsu da kuma halayensu. Wannan addu'a ce da Annabi Ibrahim yayi a Suratul Baqara aya ta 129, wadda kuma ita ce Allah ya amsa a Suratul Juma'a. Allah yake cewa: huwa allazi ba'asa fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Waccan addu'ar ta Annabi Ibrahim, Allah ya amsa mana ita, kuma manzon Allah ya yi wannan aiki. Yanzu abin da ya rage gare mu, mu kiyaye wannan aiki. Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Daga cikin hanya ta gyaruwar rayuwa kuma mai muhimmancin gaske, wallahi kusan za ta taimaka muna ga duk waɗancan da an ka ambata, shine musahabatul akhyar. Musahabatul akhyar, ka zamo abokanka zaɓaɓɓi ne, ka zamo waɗanda kake mu'amala da su mutanen kirki ne. Wallahi duk yadda ka so ka zama na ƙwarai, idan mutanen da kake tare da su ba na ƙwarai ba ne, baka isa ka zama na ƙwarai ba. Domin kana tare da shedan na gahili, kana tare da shedan wanda baka gani, kana tare da shedani shine kuma rayuwarka, duk za su taru a kanka. Saboda haka idan kana can kana fama da shedan da baka gani, kana fama da rayuwarka, to kai ƙoƙari ka samu na gahili masu dama dama su taimaka ma rayuwarka. Allah ya ba mu abokai mutanen kirki. Saboda haka Allah da kansa ya ba mu umarni, yake cewa: wasbir nafsaka ma'al ladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashiyyi yuriduna wajha wala ta'du aynaka anhum turidu zinatal hayatid dunya wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furta. Wannan umarni ne daga Allah, kai hankuri. Zama da mutanen kirki waya gare, sai an yi hankuri. Abubuwa da dama za ka so kai, sai a ce a'a, bai dace ba. Kuma wani ma ba sai an ce ma ba, wallahi wani da ka kalle shi ɗai ba za ka yi abin da ka tashi ba. In kana tare da wani, duk yadda ka so kai, sai dai ka samu hanya ka ɗan gewaya. Ko bai ce ma komi ba, kallon shi wa'azi ne, zama tare da shi wa'azi ne, kuma da in ya samu dama kuma zai gaya maka gaskiya. So Allah maɗaukakin sarki shi ba mu.